To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan yammaci wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Gwamnonin kudu maso gabacin Najeriya sun amince su mara wa shugaba Tinubu baya a neman wa'adi na biyu. Mahara sun kashe mutane da dama a wani hare-hare da suka kai a jihar Zamfara. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Tinubu kan yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Iran ta ce ta kai hare-hare sansanonin Amurka da ke ƙasar Kuwait. Daga sashen wasanni kuma, Tottenham Hotspur na da ƙwarin gwiwa na kammala cinikin ɗan wasan gefe na Brazil daga club ɗin Manchester City, wato Savinho. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya bayyana cewa gwamnonin jihohin kudu maso gabacin Najeriya biyar su cimma matsaya ta marawa shugaba Bola Ahmed baya domin ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a wa'adi na biyu. Uzodinma, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas, ya bayyana haka ne yayin wani taro da majalisar dattawan jihar Imo da kuma sarakunan gargajiya a Owerri. Ya ce gwamnatin Tinubu ta nuna ƙwazo wajen aiwatar da ayyukan ci gaba da yankin ƙarƙashin manufar Renewed Hope, yana mai cewa al'ummar yankin na duba aikin gwamnati ne ba siyasa ba. A cewar sa, gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya sun yanke shawarar yin aiki tare da shugaba Tinubu domin tabbatar da cewa kudu maso gabas ta kasance cikin tsarin cigaban ƙasa. Gwamnan ya ce nan ba da jimawa ba gwamnonin yankin za su kai ziyara haɗin gwiwa ga shugaba Tinubu domin ƙarfafa haɗin kai da tsarin gwamnatin tarayya. Ya lissafa wasu manyan ayyuka da gwamnatin Tinubu ta aiwata a yankin da suka haɗar da kafa hukumar bunƙasa kudu maso gabashin Najeriya, wato SEDC, sake da wato tare da sake gina layin dogo daga Fatakwal zuwa Maiduguri ta yankin kudu maso gabas, hanyoyin da suka haɗar da gadar Neja ta biyu da kuma dawo da zirga-zirgar jirgin ƙasa tsakanin Fatakwal da garin Aba. Gwamnan ya kuma ce jihohin yankin sun amfana da ƙarin kuɗaɗen rabon tarayya, inganta tsaro da kuma shirin bashin karatu ga ɗalibai. A gefe guda, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa a matsayin mataki masu ƙarfafa ci gaban Najeriya. Sama da mutum 20 mahara suka kashe a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar nan, yayin da ya daɗe wato yankin da ya daɗe yana fama da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Lamarin wanda ya faru a jiya Laraba ya rutsa da manoma waɗanda suka raja wajen aikin gona saboda faɗuwar damina. Wani wanda ya ga abin da ya faru ya shaida BBC cewa muna gona muna aiki aka ce ga sunan sun taho, kafin mu ankara sun riga sun rufe mu, sun rufe ko'ina. Idan ka gudu sai su buɗe maka, wato sai su buge ka da mashin, su harbe ka sannan su take ka. Sun zo ne a babura sama da 100 suka rinƙa bin mutane suna kashewa, sannan suka tattara dabbobi suka tafi da su, in ji mazaunin ɗaya daga cikin ƙauyukan da hare-haren ya shafa. Ya ƙara da cewa maharan sun fito ne daga wajen Jangebe, wani yanki na jihar Zamfara da ya ƙaurin suna kan matsalar tsaro. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa jihar ta shirya tsaf domin kafa rundunar 'yan sandan jiha idan aka samar da tanajin doka da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. Abba Kabir ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da kwamitin haɗin gwiwa na hukumomi akan matsalar yaƙi da sha da fataucin mugun ƙwayoyi da a gidan gwamnatin jihar. Ya ce rundunar 'yan sandan jihar za ta yi aiki tare da rundunar 'yan sandan Najeriya, ba wai za ta maye gurbinta ko ta yi gogayya da ita ba. Ya kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwar hukumomin tsaro wajen inganta tattara bayanan sirri, gaggauta ɗaukar mataki kan barazanar tsaro. Gwamnan ya ce Kano na da ƙwararrun ma'aikata, cibiyoyi da kuma ƙarfin gudanarwa da za su bata damar tafiyar da rundunar 'yan sandan jiha idan aka ba da damar kafawa. Kuma ya sake tabbatar da goyon bayan gwamnatinsa ga duk wani sahihin shiri da zai ƙarfafa tsaron ƙasa, tare da bayyana cewa ƙaddamar da kwamitin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na nuna aniyar gwamnatin jihar na magance matsalar ta haɗin gwiwar hukumomin tsaro da masu ruwa da tsaki na jihar. Ya kuma buƙaci mambobin kwamitin su gudanar da aikinsu cikin gaskiya, ƙwarewa da jajircewa. Tsohon gwamnan jihar Lagos kuma tsohon ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya ce ya fi son baiwa shugaba Tinubu shawara a sirrance maimakon sukar gwamnatinsa a kafafen yaɗa labarai. Fashola ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan TV na wato TVS, inda ya ce shugaba Tinubu na tuntuɓarsa kai tsaye domin neman shawarwari kan yadda gwamnatinsa za ta inganta a kafin zaɓen 2027. Ya ce tunda yana da damar isar da shawarwari kai tsaye ga shugaban ƙasa, babu dalilin yin hakan ta talabijin. Yana mai jaddada cewa yana son ci gaba, wato yana son ci gaba da buɗe hanyar tattaunawarsu.
Fashola ya musanta cewa gwamnatin Tinubu na da wasu matsaloli da bata gani ba, sannan ya bayyana cewa ba shi da niyyar tsayawa takarar shugaban ƙasa, yana mai cewa ya gamsu da matsayinsa na yanzu. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta yi hasashen samun matsakaicin ambaliyar ruwa a jihohi da dama na Najeriya da suka haɗar da Kaduna, Kano, Niger da wasu yankunan Abuja a daminar bana. NiMet a wani taron, wato a wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, ta yi kira ga jihohi da su ɗauki matakan gaggawa da kuma kare abin da zai iya faruwa na matsalar ambaliyar ruwan. Yanzu haka rahotanni na cewa jihohi da suka haɗar da Borno, Adamawa da wasu yankunan arewacin Najeriya na ci gaba da shirin koda ta kwana saboda yiwuwar samun matsalar ambaliyar ruwa a daminar bana da ruwa ke ci gaba da sauka. Wakilinmu Salisu Ibrahim Gadas ya ji ra'ayin wasu 'yan Najeriya akan matakan da ya kamata a ɗauka domin taƙaita ibtila'in ambaliyar ruwan idan ta faru a yanayi na saukar ruwa da ake ci gaba da fuskanta yanzu haka a Najeriya, ga kuma ra'ayoyinsu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau. Ina wa 'yan Najeriya fata alkhairi da ganin wannan lokaci. Mai magana Sani Ambaya, kamar yadda aka sani. So, kamar da masu harsashen lokaci suka gano mana ko suka harsaso, kuma da alaman haka ɗin, domin duk wanda Allah ya yi sa yana cikin masu rai da lafiya ya ga alamun ruwa daga shekaran jiya zuwa jiya, ba mu san da abin da Allah zai ba a yau. So gaskiya al'umma mu yi wa kanmu tanaji na tsaro daga ambaliya. Dan jiya da shekaran jiya ma ruwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da alamun harsashensu zai zo a gaskiya. To me fi ga al'umma daga gidajenmu, magudanan ruwanmu, mu ɗauki kyakkyawan matakin da ya kamata mu kare kanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke kare mu. Amma wuraren gudanan ruwa da wasu mu suke zuba shara, to kan da gwamnati ta wunkura mu mu wunkura, domin hannun dama da shi ake wanke na hagu. In muka taimaka ma kanmu, gwamnatin sai ta ida abin da muka kasa yi. Ita ma kada ta yi ƙasa a gwiwa wurin faɗakar da mu da kuma ɗaukan mataki kyakkyawa ko ƙwaƙƙwara na wurin manya-manyan magudanan ruwa. Wannan haƙƙinta ne. In mun yi na cikin anguwanninmu, to ita kuma na wuraren manyan wurare, to gaskiya gwamnati ta ɗauki mataki don gudun kada abun da ya saba faruwa a kowace shekara ya zo ya faru ko har ya ma ya wuce. Saboda haka ina fatar dan Allah al'umma, duk wanda wannan magana ta zo gare shi, to ko ya ga maƙota da 'yan uwa suna sakaci da irin waɗannan ababen, to don Allah a faɗakar da juna na cewa don Allah a ɗauki matakai da yara da mata, musamman mata. Mace ta ga ta tara shara a gidanta, ta ga ruwan sama kawai ta zuba a magudanar ruwa, to yakan iya sabbabar cewa in ya je gaba sai ya maƙale ga wani abu.
Alhamdulillahi, yanzu wannan guri da aka san ruwan zai ci, meye mai anguwa ya yi da jama'arsa a cikin gari kafin ruwan ya zo? Meye kuma suka yi dagaci ya yi a gurin kafin mu kai ga gwamnati mu 'yan gari? Daga nan sai mu nemo kansilon ɗinmu, ga abin da muka ji labari zai faru da mu, meye abin yi? Na biyar, sai ya gaya ma ciyaman ɗinsa, kafin ciyaman mu nemo ɗan majalisa mai zama, sannan a nemo gwamna a gaya mishi meye abin da za a yi na gaggawa wanda zai tallafi talakoki da suka zaɓe shi.
Alhamdulillah. Ko nawa za a kashe, mu mutanen gari sai mun yi aikin gayya. Ko mu tashi mu bar gurin mu koma wani guri. To ina za ka koma a zamanin nan, hannu baka, hannu ƙwarya, ba abin da za ka ci, ba cin yau balle na gobe, sai du'a'i.
Ok, maganan ambaliyan garkuwar ruwa da ya faru a sauran wurare. Mu ma nan yana faruwa da mu, sai dai ma wanda suke gefen rafi su kula da yanayin movement ɗin maganar ruwa, don sai dai maganar gwamnati ta tsaya mu da fitar da hanyoyin ruwa ko ina. Amma ruwa yana faruwa a ko ina, kuma banan ma muna sa nan maganar ruwa zai iya zama ya fi ƙarfin mu. Sai dai Allah
ya Allah ne ya taimake mu baki ɗaya.
Allah
Allah ya sa mu dace.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan a sanarwar da hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta fitar na yiwuwar samun ambaliyar ruwa daga 21 zuwa 27 ga wannan watan Yuli saboda saukar damina, a rahoto da wakilin Salisu Ibrahim Garas ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan Najeriya. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kuɓutar da sauran ɗalibai huɗu na kwalejin fasaha ta tarayya da ke Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, waɗanda aka sace daga gidansu a ranar 2 ga watan Yuni da ya gabata. An ceto ɗaliban uku maza da mace ɗaya a daren jiya Laraba bayan wani samame da jami'an tsaro suka gudanar bisa bayanan sirri ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Rahotanni sun ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi masu garkuwa da mutanen ne yayin da aka kashe wasu daga cikinsu a lokacin farmakin. Da farko 'yan bindiga sun kai hari wani gida a unguwar Locust da ke Ƙauran Namoda inda suka sace ɗalibai bakwai. Sai dai jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗaliban ya tsere, lamarin da ya bar shida a hannun masu garkuwa da mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara Yazid Abubakar ya ce ɗaya daga cikin ɗaliban ya fita da dare yana cewa zai yi fitsari, inda ya bar ƙofar gida a buɗe, abin da ya ba 'yan bindigar dama su shiga su yi garkuwa da ɗaliban. Ya ƙara da cewa jami'in sashen yaƙi da manyan laifuka na rundunar tare da Operation Fansan Yamma sun gudanar da haɗin gwiwar bincike domin gano masu garkuwar da kuma ceto ɗaliban da aka sace. A baya dai an sako ɗalibai biyu daga cikin waɗanda aka sacen, yayin da ake ci gaba da ayyukan tattara bayanan sirri da ya kai ga ceto sauran ɗaliban a jiya Laraba. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS reshen jihar, wato ta Civil Defense reshen jihar Kwara, ta ce ta samu nasarar tabbatar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga wani da aka samu da laifin fyaɗe tsakanin watan Janairu zuwa Yuni na shekarar nan. Wannan na ƙunshe a cikin bayanai da kakakin rundunar na Civil Defense na jihar Kwara Ayoola Shola ya fitar a jiya Laraba. Kwamishinan na jihar, wato kwamanda na jihar, Abbas Muhammad ya ce sashen kula da laifuffuka da suka shafi cin zarafi ya karɓi sama da ƙararraki 100 cikin watanni 6 na farkon shekarar nan. Ya bayyana cewa rundunar ta yi hulɗa da ƙararraki 36 na rikicin cikin gida, inda aka sasanta 12 daga cikin su, sannan ta karɓi ƙararraki 19 na rikicin kula da yara, inda aka warware 15 yayin da huɗu ke ci gaba. Kazalika ya ce an samu rahotannin watsi da yara 38 inda aka warware shida yayin da ake ci gaba da bincike akan sauran ƙararrakin. Muhammad ya kuma ce an kai wa rundunar rahoton sace mutane guda tara, inda jami'anta suka ceto mutum huɗu tare da haɗa su da iyalansu. Ya ƙara da cewa akwai ƙararraki takwas da suka shafi fyaɗe, cin zarafin mata da yara da ke gaban kotuna domin ci gaba da sauraron shari'ar. Kwamandan ya ce hukuncin ɗaurin rai da rai da aka tabbatar kan wani mai laifin fyaɗe ya nuna ƙudurin hukumar ta Civil Defense na tabbatar da adalci ga waɗanda suka tsira daga cin zarafin. Ya buƙaci al'umma su ci gaba da kai rahoto na wurin cin zarafi, fyaɗe, tashin hankali a gida da ke take hakkin yara domin ɗaukar matakan da suka kamata. 'Yar kasuwa kuma shugabar kamfanin Ocean Gate Engineering Oil and Gas Aisha Achimugu ta zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da musgunawa, ɓata mata suna da kuma ƙwace kadarorinta ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Achimugu ta ce bayanan da EFCC ke yaɗawa sun jawo mata asarar damammakin kasuwanci tare da jefa rayuwarta da ta 'ya'yanta da jarin da ta zuba cikin haɗari. Ta kuma yi zargin cewa jami'an EFCC sun kai samame gidanta sau biyu da suka kwashe kayan ado, kuɗaɗe da motoci, tare da cewa an ci zarafin iyalanta yayin gudanar da samamen. Achimugu ta ce dala miliyan 13 da kotu ta bada umarnin ƙwacewa na daga cikin dala miliyan 20 da kamfanin ta biya ga hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa domin biyan kuɗin lasisin rijiyar mai, kuma ta ce ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Haka kuma ta zargi EFCC da haddasa soke mata takardar izinin shiga Amurka, Lamarin da ya hana ta halarta wani shirin horaswa na jami'ar Harvard da ke Amurka. Sai dai EFCC na tuhumar Achimugu da hannu a zargin safarar kuɗaɗe, kuma kotuna sun riga sun bayar da umarnin ƙwace wasu kuɗaɗe da kadarori da ake dangantawa da ita ga gwamnatin tarayya, yayin da shari'ar ke ci gaba da gudana a kotunan Najeriya. Kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan bogi 908 a ma'aikatu, sassa da hukumomin gwamnatin tarayya sama da 50, lamarin da ta ce ya haddasa karkatar da ɗaruruwan miliyon naira ta hanyar biyan albashin bogi. Shugaban ICPC Musa Aliyu ya ce binciken ya fara a 2024 bayan gano wasu kurakurai a biyan kuɗaɗen fansho. A cewar sa, ICPC ta samu nasarar ƙwato kusan naira miliyan 942 da ake zargi an biya ma'aikatan bogi. Haka kuma binciken ya gano cewa wasu manyan jami'ai sun saka sunayen 'yan uwansu da abokan arzikinsu cikin jadawalin albashi domin karkatar da kuɗin gwamnati. A cewarsa, an samu wani da ake zargi ya saka sunayen matarsa, ɗansa, surukarsa tare da karɓar albashi na wasu ma'aikata 12. Aliyu ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya ta fi yawan ma'aikatan bogi da aka gano, da aka samu mutum 570. Haka kuma hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa ta samu mutum 80, ma'aikatar ayyuka mutum 56, ma'aikatar harkokin waje mutum 24, ma'aikatar tsaro mutum 19, yayin da ma'aikatar wutar lantarki da ma'aikatar masana'antu da kasuwanci suka samu mutum 17 kowannensu. Ya ƙara da cewa an kuma gano ma'aikatan bogi a ma'aikatar lafiya, ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya, ofishin akanta janar da ma'aikatar harkokin cikin gida, inda ake ci gaba da bincike a yanzu haka. Hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense ta bankaɗo wata jami'ar bogi da ke aiki a cikin wani gida mai ɗakuna uku a yankin Ilado da ke ƙaramar hukumar Olorunda ta jihar Lagos, inda aka ceto mutum 106 da ake zargi an yaudare su da sunan gurbin karatu. Jami'an hukumar sun kama wanda ake zargi shine mamallakin cibiyar bayan gudanar da binciken sirri na kwanaki da ya kai ga samaman. Binciken farko ya nuna cewa cibiyar ba ta da rijista, suna ko harabar jami'a, amma tana tallata kanta a intanet a matsayin cibiyar koyon karatu ta nesa mai alaƙa da jami'o'in ƙasashen ƙetare. Binciken ya kuma nuna cewa an tilastawa mahalarta shirin su kawo sabbin kuɗi, wato sabbin ɗalibai, domin samun kuɗi, lamarin da hukumar ta ce ya yi kama da tsarin damfara na Ponzi. Kwamandan Civil Defense na yankin Badagry a jihar Lagos, CSP Gbenga Okunola, ya ce za a ci gaba da bincike domin gano sauran masu hannu a lamarin da kuma tabbatar da ko akwai irin wannan zamba a wasu sassan ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa za a gurfanar da duk wanda aka samu a gaban kotu domin gudanar da bincike. To yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Sashen yaɗa labarai na rundunar juyin juya hali ta Iran ya fitar da wata sanarwa da ya bayyana cewa ƙasar ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan sansanonin sojin Amurka uku a ƙasar Kuwait. Bayanan sun ce sansanonin su ne sansanin soji na Ali Al-Salam da kuma na Al-Rikjan, wanda aka yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai musu hari a yau Alhamis, sai kuma sansanin Doha wanda ya ƙunshi rumbun ajiye makamai da kayan aiki na sojojin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa Shugaba Bola Tinubu kan abin da ya kira jagoranci mai ƙarfi wajen yaƙi da ta'addanci da matsalolin tsaro a Najeriya. Wata wasiƙa da ya aike wa Tinubu mai kwanaki 6 ga watan Yuli, Trump ya ce yana goyon bayan ƙudurin gwamnatin Najeriya na magance hare-haren 'yan ta'adda, musamman wanda ke shafa al'ummomin Kiristoci. Ya kuma ce haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya na ci gaba da ƙarfafawa, inda ƙasashen biyu suka kafa kwamitin haɗin gwiwa kan tsaron domin musayar bayanan sirri, horar da jami'an tsaro da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa. A cewar fadar shugaban ƙasa, haɗin gwiwar ya taimaka wajen kai farmaki kan maɓoyar IS a yankin tafkin Chadi a watan Mayu, da aka kashe babban jagoran ƙungiyar Abubakar al-Minuki da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar. Sojojin Amurka sun ce sun kai hare-hare a kan Iran a dare na 12 a jere. Kafofin yaɗa labarai na Iran sun rawaito cewa an ji ƙarar fashewa a kusa da birnin Bushehr. Iran ma ta ci gaba da mayar da martani, inda ƙasar Iran ta ce an kai hare-hare a cikin ƙasar ta, musamman sansanonin sojin Amurka da ke cikin ƙasar. Ƙungiyar Houthi da ke Yemen, wadda Iran ke marawa baya, ta ce ta kai hari kan jiragen ruwa da kuma mai na Saudiya guda biyu a tekun Maliya. Dama akwai rahotannin da ke cewa wasu jiragen ruwa na dakon mai na sauya hanya bayan da mayaƙan Houthi suka gargaɗi jiragen da su kaucewa tashoshin ruwa na Saudiya. Kamfanin dillancin labarai na hukumar Saudiya ya tabbatar da cewa harin da aka kai ya samu ɗaya daga cikin jiragen mai suna Esilia, Har gobara ta tashi a cikin shi. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Tottenham Hotspur na da ƙwarin gwiwar kammala cinikin ɗan wasan gefe na Brazil daga Manchester City, Savinho. A wani labari kuma, Real Madrid ba ta da niyyar sayan ɗan wasan tsakiya na Spain daga Manchester City, Rodri. Club ɗin AC Milan na ci gaba da sanya ido kan ɗan wasan tsakiya na Ingila daga Manchester City, Philip Foden. Sai dai duk wata yiwuwa, wato yiwuwar cinikin Foden, za ta dogara ne kan ko AC Milan za ta iya sayar da ɗan wasanta na gaba, ɗan Portugal Rafael Leao mai shekaru 27. Shugaban ƙasar ƙwallon ƙafa ta Spain Javier Tebas ya zargi FIFA da ɗaukar matakai za su iya lalata harkar ƙwallon ƙafa bayan tattaunawa faɗaɗa gasar cin kofin duniya ta 2030 zuwa ƙasashe 64. A wata hira da jaridar wasanni ta Italiya, Tebas ya ce FIFA na fifita gasar da ke ɗaukar kwanaki 40 kacal tare da yin watsi da gasannin cikin gida da ke samar da dubban guraben aiki a duniya. Ya kuma ce tsarin shugabancin FIFA ƙarƙashin Gianni Infantino ya gaza, yana mai cewa lokaci ya yi da zai sauka daga shugabancin hukumar ta FIFA a duniya. Tebas ya jaddada cewa gasannin cikin gida da ke raya ƙwallon ƙafa, yana mai kira da rage yawan ƙasashe da ke shiga gasar cin kofin duniya tare da bawa gasannin cikin gida kariya. Ya zargi FIFA da yanke hukunci ba tare da la'akari da illolinsa ga harkar ƙwallon ƙafa a duniya ba. To, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai dai ga kanun su. Kun ji cewa gwamnonin kudu maso gabacin Najeriya sun amince su mara wa shugaba Tinubu baya a neman wa'adi na biyu. Rahotanni sun ce mahara sun kashe mutane da dama a wani hari a jihar Zamfara. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaba Tinubu kan yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Ƙasar Iran ta ce ta kai hare-hare sansanonin sojin Amurka da ke ƙasar Kuwait. Tottenham Hotspur na da ƙwarin gwiwa na kammala cinikin ɗan wasan gefe na Brazil daga club ɗin Manchester City, wato Savinho. To, yana muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai can da ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu, nake fatan zuwa muku da wasu labaran, da fatan za mu yi lafiya.